Shikenan. Jiya ko in ce wancan satin mun da zango, za mu ga ayar da muka tashi ta yau ta kama wajen ta 59 ko? To satin da ya wuce mun yada zango akan ayar da ta yi magana akan wallazi innal ladina yu'zuna wallazina yu'zuna ka yu'zuna al-mu'minina wal mu'minati bighairi ma iktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, har aka kawo masalsalai. To yau za mu tashi kuma a inda ake umartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan umartar matansa da 'ya'yansa mata da matan muminai in za su fita su rinƙa sa hijabi. An lura, kaga can an faɗi wane ne in zai shiga, in za a shiga gida ya ya kamata a yi. Ka gani ko a janib in za su shigo gidan manzon Allah ya kamata su shiga kawai a sai da izini. Ka gani, to nan sai aka tantance matansa in za a tambaye su wani abu ko matan muminai, duk wanda take akwai alaƙa zai iya aure zai iya shiga tsakanin kai da ita, to in za ku yi magana da ita ya zama akwai hijabi. Hijabin nan na jikinta ne da za ta sawo in a waje ne ko kuma a gida ne ka zo wajenta, sai ya zamo akwai, ba ma dole sai ta ganka ka ganta ba. Ta yi ma magana tana ta bayan hijabi, abin da aka kawo haka kamar bayan danga inda ne a sa abin da ya shafi irin wannan ƙyallen ya raba tsakanin maza da mata, ko in sallah za a yi ko wani abu, to kamar haka. To idan ta zama mahajubiya fa, jikinta da hijabin ta cif, kaga shikenan ma daɗa yanzu ita kanta ma ita ce bangon. An lura ta rufe komai ba a gani a jikinta. Wannan siga ce sai za a kawo mana da waye da waye ya halasta mace ta ya ganta babu hijabi. To satin da ya wuce an mana magana ƴaƴansu ne, sai iyayensu maza da ƴaƴansu da suka haifa na cikin su, ko ɗan ƴatta ko ɗan ƙanwarta ko yatta ko ɗan ƙananta ko wanta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya shaƙiƙai, su ne suka halasta su ganta babu abin da ya shafi hijabi. In ba su ba to babu wanda ya halasta ya gansu da hijabi. Sai aka ce sai kuma mata ƴan uwansu, matan ma aka ce nisa'ihinna. Kaga shi ma a nan gun akwai saki, wanda satin da ya wuce mun ce ba duk matan ma ba kowanne ne ya halasta a ce ta ga mace babu hijabi ba, sai ƴar uwarki ƴar gwagwarmaya ko ƴar uwarki musulma misali wadda ta san mutuncin mi a hijabi ko wane ne da sauransu. Amma wadda ba ta da alaƙa da wannan ba za ki yadda ta ganki ba hijabi ba. Nake cewa kaga kuma Allah a nan yayi gaskiya, wancan lokacin ba a yawaita mata masu neman mata ba irin yanzu. Yawwa, wata ta ga wata zaka ji tana tanka ta, ke wance kina da kaza, ke kina, an lura har ya zama yanzu suna ma da sayin tattare da su. To kaga ashe in aka yi wasa ma wani lokacin sun fi wasu mazan ma haɗari su irin wa'annan matayen. To sai aka ce wala nisa'ihinna, matansu ƴan uwansu mata, amma ƴan uwansu mata a me, ko a gida babarta da yayanta ko zamansu na ƴan uwansu mata ko a aji ko na makamancin haka da sauransu. An lura ko ƴan gwagwarmaya ƴan uwanta. To shine aka mana tamyizi, haka ce kuma wala ma malakat aymanuhunna, ko kuma wanda damar su ta mallaka. A wancan lokaci mata sukan iya mallakar abin da ya shafi bayi. Mun ga mahaifiyar Imam Musa Alkazim ko yatta ai baiwar ta takhtimu ta bai Imam Musa Alkazim, wanda wannan takhtimu din ita ce ta haifi Imam Rida, kuma baiwa ce. Kaga mahaifiyar Imam Musa kuma ita ta mallake ta. Ta yi mafarki da manzon Allah ya ce ki baiwa ɗanki Musa wannan yar za ta haifa mana abin nan yaddajjen bawa, imami na takwas, Imam Rida salamullahi alaihi. Kuma kaga haka nan aka, ko na tara zan ce, na takwas ko eh, to haka aka ka gani ko. To kaga baiwa ce, ashe kaga mata suna mallakan bayi kenan. To a bayan nan kaga ai an in namiji ne an ce abin da ya mallaki, mata aka ce masa wanda ka mallaka, in ba matan ka na aure ba sai wanda damar ka ta mallaka. To ita kuma yanzu maza, shi ma wanda daman ta ya mallaka ya halasta ya ganta kenan babu hijabi, aka ce a ba maza ba ake nufi. Kamar yadda aka ce nisa'ihinna wa ma malakat aymanuhunna, ƴan uwansu mata da mata har wala yau wa'inda damar su ta mallaka, ɗalibanta ne tunda yanzu babu abun da ya shafi bayi, ko ƴan aikinta ne a gida suke zuwa suke taimaka mata da wasu aikace aikace, an aminta da su da an san ɗabi'unsu, wannan dan sun ganta babu hijabi ba wani problem. Kuma ba lalle ba ne a ce za ta iya zama ta yi rikodin ta fita da shi waje a ce wannan wance kenan mata Alhaji wani ko matan malam wani. Ka san akwai irin wannan ma'aikatan NDSS sukan iya shigowa kamar irin gidan manyan bayan Allah, kamar malaman mu yanzu haka a ciki.
An taɓa ba mu labarin wani ɗan Hezbollah, babba ne a cikin sojojin Hezbollah, matarsa tana da wata ƙawa. Suka ɗasu, ashe ƙasa ita ƙawarta ta ma'aikaciyar Isra'ila ce. An lura? To sai take kawo mata kyautar kuka ga kayan kwalliya, su irin su zobe, su abin sawa a ɗaki. Sai ta kawo masa wani kaman agogo, nan kwa kyamara ce, ta sa ta a ɗaki. Ka gani? Duk abubuwan mafi yawan abin da ta bata irin na manna a ɗaki ɗin nan ko ƙarfen labule ko wani abu ne, to kyamara ce na CC kyamara ake kiranta ko? Yawwa, to sai ya zamo duk mu'amalarta da mijinta suna rikodin a Isra'ila. Wata rana da suka kai geji yanda suke so, sai suka kawo, sai ta zo ta ziyarce ta, ana wasa da dariya ana abin nan. Sai ta ce wance kin gani? Ta buɗe mata sai ta nuna mata. Ta ce ai kamar ni ce ke ce mana ga wani gaza. To ya ga haka? Sai ta ce ai wannan abubuwan da naka kama kinji kinji dama aiki ne. Kin ci amana ta ba cin amana ki ne ba. Ta yi na zo da shi, in kin mana aiki to za mu ɓoye, in kuma baki mana aiki ba za mu saki duk duniya ta gani. Ka lura? Mijinta babban sojan Hezbollah ne, yanzu ana so ta zama ita kuma ma'aikaciyar Isra'ila, matar sojan Hezbollah. To haka nan za a yi wa matar wakilin yan uwa, za a yi wa matar duk wani mutum da ya fice a harka. Jahiliya za ta iya yi ma wannan dashen. Kasan ma nawa aka yi wa irin wannan dashen yanzu? Su kuma ba sani kasan mutum nawa ne yanzu jahiliya take da rikodin ɗinsu na irin wayannan kasan kasan kasan. To shikenan sai ya zamo abin nan, ya zamo ta yi ta kuka har mijinta ya datar da ita, ta fita hayyacinta. Ya ce mata ya aka yi? Ta ce kaji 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 kaji. Ta kuma tuna mata bidiyon da ya zo ta nuna masa, kuma ga abin da ta yi min ta yi, gashi gashi gashi. Bai ga ta zama ba sai ruga wajen Sayyid Nasarallah. Ya je ya gaya masa, ya ce ka ce mata ta karɓi aikin za ta yi. An lura? Ka ce mata ta yarda za ta yi masa aikin, kar su saki. Kuma ta karɓa, kuma take masa aikin tsakaninta da Isra'ila, ba tsakani da Allah ba. An lura? Tsakaninta da Isra'ila, amma kuma mu ma tana mana aiki. Yanzu ya ta zama ma'aikaciya guda biyu yanzu, dole ta zama mushrika. Amma wannan shirkar da take da umarni ko ba da umarni, tana wa Allah, tana wa Isra'ila aiki, dole sai haka ta zama. To kaga ashe dole ne ya zama muna kulawa da irin, musamman kuma zamanin mu yanzu irin wannan abin ya ci gaba. Zobe wannan da ke gani za a iya baka mai kyamara. Ka gani? Kai an taɓa mun kyautar carbi, wani bawan Allah ya zo ya ce mini wannan carbin, sai ce ka san plate nan na cikin waya ko agogo, lokacin mai kwatance da na cikin agogo ne. Na ce eh. Ya ce buɗe shi ka kalla. Na kalla, ce to dubi cikin ƙwayoyin agogon nan. Ka san plate ɗin agogo ai za ka ga yana da wayarin da kuma da an lura. Sai ce dubi cikin wannan carban ka gani waya abin da yake ciki. Na tsaya na kalla da ya ce to ba ko ina za a je da shi ba, kuma ko ina za a je shi a ɗaki ba. Carbi ne ba aka ban kyauta liƙi, kuma a markaz ma aka ban shi. An lura? To saboda nan markaz ba. To kaga hatta da carbi za a iya baka carbi ɗan leƙen asiri. An lura? To saboda haka sai mun daga hankali yan uwa, amma duk da haka kuma mu ci gaba da addu'o'in nan na hirzi kamar yadda nake faɗa. Su ma suna tankwaɓar da network. Ba akwai network ɗin da ya kai aljan? To kai da kake da addu'a da take karkaɗe aljani, mana ne wani network tana sa ya scratch in ma ya ɗauka ɗin, ko ya ƙi tafiya normal, ko ya ta ƙiƙiƙaƙa, yasa su rinƙa jawa na matsafi ne. An lura? Misali suna ganin normal sun saba da kyamarar sun ta recording tana yin kiliya, amma nan ta ƙi, amma fa gaza gane waye, in ma za su saki ɗin to ba za a fahimci wane ne ba, ko da sauti yana faɗa to ba lallai a fahimci wannan wane kenan, wannan wane kenan ba. Amma sai mu ƙara. Kuma in kuka lura sun zaɓi su rinƙa ɗuro mana irin wayannan matayen cikin gidan malaman mu ba. An lura? In kafin waƙiya ba a gane ba, yanzu bayan waƙiya an gane. An lura? Suna tsungumo irin wayannan cikin. To kaga sistoci ya kamata su shiga taitayin su ne, ba kowace ƙawa ce ƙawa ba. An lura? Ba kowace. Na san gidanmu ma mun yi fama da irin wayannan abubuwan. Wata rana sai na ce da sistoci, ce ina wancan ƙawa ko? Ce eh. Ce to yau na ganta da kakin yan sanda full, kuma sista ce da ita ake zuwa ake ba, amma sai ga ta da kakin yan sanda full. Matan wani brother, ko gobe juma'a gaji masallaci yana nan, ba zan faɗa muku sunansa ba, amma yan sanda ce kurmushe kaki take sawa a yanzu. To saboda haka sai a daga a hankali ire-iren waɗannan yan kyauta katakun, balle yanzu kuma ga waya, za ka yi su shek turu suna yawan gaya mana ko a ɗaki mutum ya rinka sanin ina zai rinka ajiye waya, ba ko ina ba. In kuma ka ajiye ta to shi kenan, tana wa Isra'ila aiki kai baka sani ba. Ai ta ɗauka maganganu ne, fira ne.
An lura ina matasa masu yan mata ko budurwa ce kake da ita kaje taɗi da sauransu, wai ko sarahata abidi kar ka sha mamaki wata rana an cillo a ce ai gashi nan ma kun gan shi nan. Kila ma a janye ita budurwar da zaka aura a kawo da aka dama, kuma dole ita ce in ba an samu ƙwararrun masanan. Ai kaga yadda aka yi ta yawo da faifan dala ko yawwa, sai aka tabbatar da dil faifan dala ɗin nan ba editing ba ne. To irin wannan abubuwan jama'a duk Allah ne mai karewa. To mu ma kuma sai mu rinka dan ɗaukan matakai. To wannan kenan. Me ya jawo muka yi magana? Ba kowace mace ce ya halarta ta ga mace mumina ma ba hijabi ba, ma tabbatin maza ba. An lura sai muka kawo habbatin bayinsu mata wanda suka mallaka, wannan ne aka ce su ma ya halarta su gansu tunda a ƙarƙashin su suke, su suke ba su umarni su kaza ku bar kaza da sauran wasu abubuwa da sauransu. Mun lura da wannan ko? To saboda haka sai aka ce mana wanda ya cutar da manzo muminai maza da muminai mata ba tare da sun yi komai ba, faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Yanzu wannan sojan an cuce shi ko ba a cuce shi ba? Fasikanci ya je ko me yayi? A gidansa yake, gidan ma a ɗaki, duk wata shari'a da ta tanada mutum ya mu'amala da matarsa wannan suka bi, amma an biyo an ɗauki hotonsu wai za a saki ko kuma su yi wa Isra'ila aiki. An lura? To ire-iren waɗannan abubuwan, wasu wani malamin da zaka ji shi ya taso yana wa'azi kamar gaske da gaskiya, wata rana da an ɗan sarƙafe shi ya kai wa wani shugaban ziyara ko wani shugaban da zai kama ziyara, sai ya buɗe masa wata folla ce akar makumullahu kenan, ashe an je gu kaza kwanaki. A ya ce ka sani a da ya ce a kamar kallahu ai ita wannan matar kaza kaza kamar ya ce a ba kamar ka ai ba mu haka da kai, a kamar ku kun san komai ka gani ba akar makallahu ya buɗe masa bidiyo ba akar makallahu ba ne wannan. Eh ga malamin ya gawa gumi, eh ga malami ya gama gumi, ya ce to dama saboda an ji kuna wasu maganganu ne. An lura? To wane ya turo shi wajen ka ya ce lalle maganganun na daina, in kuma an ƙi to ai ba ku ya kamata a ce kuma kun tunzura jama'a ba, da abin da kuke fa ana sane, kuma ga ɗan abubuwan da ake ba da akar makalla wannan da abin ai duk ɗaya ne, da ya Kano sai Kaduna ƙyalƙyale da dariya ya tafi a ce ba ku da nama ya ce haka makalla kenan. To shi kenan ya kuji malam ya fito ya canza, inda yana ɗan supporters ɗin wasu ƴan gwagwarmaya ya ce sam sam ba jihadi, sam jihadi ya to an riga an gama da an lura. To irin wannan tarkon haka suke ɗana wasu malamai. Kakka sha mamaki ka ji malami raɗau raɗau rana ɗaya sai ka ji ya burkuce ya furtsa wata magana. Na san kwanaki Shehu mai gidan bulo da ya kama wata magana ko ire-iren wannan da wani malamin shehunnai da ustazai haka kawai sai ka ji malami riɗi riɗi ba shi da matsala, amma wata sai ka ji ƙofa sun ji ya shige shi, in yana magana nan kamar jinni ne ya shafe shi. To ba jinni ba ne ba, garin irin waɗannan abubuwan ne sai ka kawai an ɗauko hoton mutum an bazo. To su kuma sai su riƙe mutum gam, dole ya musu aiki, da ya ɗan yi sako-sako sai a tura mata wasa. Akar magallawa kenan a ɗan taɓa wannan sai ya gani ya ce Allah ya ce da Allah ya nuna irin ɗan abin nan da ake tura ko wani ɗan yatsa ko wani abu ko ya ɗora hannu a ga ya tura masa ya ce ai ana yi sai mun gani ai wai da ba masu a ɗan yi sanyi ne, ina akawun ɗinka? An lura? Yawa ga akawun kuma ga sunan an turo masa hotuna. To duk malaman da mafi yawa da haka aka halakar da su. Masu tafiya Isra'ila nan kaji malami ya zanzare yana raba kan al'umma musulmi, wallahi duk irin wannan matsalar ce suke cikin ta, ka gani ko? To Allah ta'ala ya tsare mu, ya kare mu, ya kare malaman mu. Kaga ba ƙarfi ba ne ba, ai ta addu'o'i magani in hirzozin nan. To wannan kenan. Sai aka ce mana ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, kulli azwajika, ka gaya wa matanka, ka gani ko? Matanka, abin nan, wa banatika, da 'ya'yanka ɗan mata, mata kenan, wa nisa'il mu'minina, da matan muminai waɗanda suka yi imani da saƙo da ka zo musu da shi, yudinina alaihinna min jalabibihinna, su lulluɓa daga jalabibihinna, su lulluɓe kansu. Jalabi ana kawo mana ina irin kayan bare-bari arama, yawwa, ai an ga wani abu da suke sa ko lifaya. To asalin ita ce ake magana akai. In aka ga akan ɗaura a yi zane da ita, a yi dabara da ita a riga, sai aka ce yudinina alaihinna kuma Haruna, a ƙashin kansu, saman kansu, su sako ta ta lulluɓe kansu, ka gani ko? Shine akai. To kaga da gaba gaba ma aka fara yin riga, a yi doguwar riga jallabiya, dama daga ake ce a jallabiya, jallabiya an kago ta daga wannan jallabi ɗin, ka gani ko? Doguwar riga ita ce shi ake ce mata jallabiya. To in mace ta yi doguwar riga Yudina alaihinna min jalabi, daga yadin da aka yi mata wannan rigar, to ta samu na sama kuma. Kaga mu yanzu sai ake mana yawwa riga da hijabi. Hijabin ma kalli irin na su malama ne, sai ga shi kansa hijabin har da wani kunnen giwa da ake masa. Bayan gashi dogon hijabi, sama kuma sai ga har an yi mata ƴan rumfa a kai ta ƙara rufiya. In ka kalla kaya ne waɗanda ba sa fitar da shaf ɗin mace. Ko lufaya akwai yadda mace za ta yi mata a ga surarta, akwai kuma kalar lufayar da mace za ta sa. Duk bala'in mutum sai dai ya ga lifaya tana jan ƙasa ko ya ga yadi, amma bai isa ya ga shaf ɗinta ba, ta yi normally. To bana da ne mutum ya sa hijabi. Amma wani yadin hijabi yanzu da ake sayarwa mai kama da balan-balan, an lura bai da bambanci da balan-balan. In mutum ya sa rigar balan-balan wannan ko wannan da ake cewa skin tight ɗin nan da suke sawa mata, wai yadin hijabi ne, amma sai ya gan shi in mace ta sawo har gara ma ta sawo atamfa da ciki da alaku, ko gara ta sawo atamfa irin na da da mata masu mutunci suke sa, a ɗaura atamfa ga riga a sama, a samu tafkeken mayafi na atamfan ne shi ma. Amma in mace ta fito ba za ka ga shaf ɗinta ba, ga alamunta ba. Ko mafi yawa irin wannan matan ma lokacin sun fi tafiya unguwa da dare. To kuma wannan magana har da sistoci ba. Kina sista za ki sayo yadi ki ɗinka, amma fa ke mutabarriza ce, ba hijabi kika sa ba. Domin in kika fito za a ga komai shaf ɗinki. Shi kuma hijabi ana so ne a kasa gane uwa jikin uwa da 'ya'yan ba ta hanyar abin da ya shafi girma ko kuma masaniya ta haƙiƙa ba. Maƙocin Imam Ali ba ya ce bai iya ganin mace shakas, ya ci waccan da ya gani sai da Zainab ce. Yanzu 'yan mata nawa ne unguwarku da haka takun wata ya ce waccan furera ce ga can? An lura? Saboda menene? Saboda ka san ta, shaf ɗinta da sauransu da yanayin jikinta, ka gani? To maƙocin Imam Ali ga gida ga gida ya ce bai in ya ga wata a waje tana tafiya ba zai iya cewa wannan Zainab ce ba, saboda bai san ta ba. In ya ji murya ba zai iya cewa wannan muryar Zainab ce ba, saboda me? Bai san muryar Zainab ba. In ya ji kaza kaza. Amma yanzu mata nawa ne daga waje, mai ruwa, mai alayyahu, ko da ana kwala kiran mai alayyahu, ko da ta yi faɗa ce wannan mai roci, sai daga ji mai roci ai wace ce ce amma mata ɗan gudidi. Lura? To irin wannan masu rangada muryar a waje ta fito waje, wayannan duk abin da Allah ta'ala ya haramta ne, da murya da jiki da sauransu, duk Allah ya ce mu sa hijabi. To wannan dai tunda muna magana ne akan hijabi, mu je kan batun muryar ba tukuna, balle mu ɗauko rata ta sarkin zance, tun daga nesa ake jin ganta. Yana littafin ma yanzu duk sun ɓace ko gashi kuma talauci ya sa masu waƙe ba sa iya ɗauko wasu littafai na Hausa suna mai da su waƙa. An lura? Amma akwai ma'ana. Yanzu rata ta sarkin zance ɗin nan, in mutum ya ɗauko ta ya mai da ita waƙa aka buga ta, ai za ta yi. Rata ta sarkin zance, tun daga nesa ake jin kanta, wace ce wace, maganganu ne aka yi na wa'azi da mata na zaune a cikin gida. Amma da tun da ba media, bawan Allah sai rubuta waye da ya zo lokacin waƙe da ake buga kayan ta fa zai fa. An lura? Saboda haka yanzu ba lokacin ka rubuta waƙa ka ajiye ba ne, domin ma an ka buga littafi na waƙa, a kai waƙiya kawai ka yi ta practical a aikace aji shine. An lura? Sai Shehu Abdullahi na Gwandu da yanzu duk waƙoƙinsu muna da kaset kaset na Shehu Abdullahi na Gwandu, ya rera kuma an ji. An lura? To amma su lalura ta sa sai dai su rubuta su aji ko a karantar da jama'a a makarantu a haddace. Duk an yi irin wannan da ka jawo baiti sai ka ji mutane sun san shi. An gani ko? To shine. To amma yanayin talauci ya sa an kasa. Akwai Bagauda, littafi ne na tarihin asalin Kano da sauransu, duk muna da su a jiji. Amma na auna na ganta na kallace da sosai na ce to shikenan, Allah ka cire mana talaucin da za mu buga Bagauda wata rana ita ma a ji ta kawai a cikin ana jin ta dalla dalla. Ka gani ko? To kamar irin wannan ya kamata a ce muna ba wa su wannan bayan Allah gudunmawa na buga musu. Da suna nan maza sun buga waƙa su, da suna nan da sun buga ta an ji ta a duniya, saboda tana da amfani. To shikenan, sai ke ce mana yidini alaihinna min jalabibihinna, su lulluɓe kansu da wani abu na daga jallabiyar su. Bari mu ce jallabiya yanzu in an yanke yadi ana cewa doguwar riga da hijabi ko? Yawwa, to daga doguwar riga da za a yadin da za a miki doguwar riga sai a rage na hijabi, hijabin kuma kirɓeɓe, wanda in kika sa ya karɓi sunan hijabi, ba irin hijabin da ake sawa na yanzu ba na abin da ya shafi ijabi. An lura? Ma'ana tallar kai, tallar kai ce ga fasikai. Nau'in wasu hijabobi da aka shigo da su na yanzu, da wannan hijabin ma gara mace ta saka atamfa saboda yafi, ko kaga mace a ciki ta sa t-shirt da wando shi ma skin tight, sai ta ɗauko zume mai hijabi kuma sai ta sa, kuma tana tafiya tana riƙiya. Shi kansa irin wannan hijabin ma na ƙarangiya da ka gani ka san shi, duk matar ta fito Tsala. Ka san akwai kindirmo ko? To akwai hijabi kindirmo, akwai hijabi tsala. Tsalan nan shine wanda da ka ga macen da ta sawo tsala ce ita, ka sani, ka san kuma hijabi kindirmo mai kauri. Hijabi wanda ya na shari'a. Amma tsala shine wanda za ta sa wata ma daga ita sai breziya da wando dogo a ciki, shi ma damamme, sai ta ɗauko zurme mai hijabi kuma wai ta sa, kuma wai ta fito daga nan har Funtuwa ko Kaduna, ko ita ta sa hijabi. To wannan ba hijabi ba ne irin wanda Allah ta'ala yake nufi. Hijabi ina yawan cewa a kalli malama Zina, a kalli malama Maimuna. In kika sa hijabi kin ganki kamar haka, to sannan fa kika sa hijabi. An lura? To saboda haka wannan alal akalla kenan. Na san shekarar da muka je Iraki ziyara Imam Hussein salamullahi alai, muka ga wani signboard dab da za a shiga cikin Karbala. Gashi nan mata ne da hijabai kala kala, amma duk an masa haka. Kowanne kala hijabai ne ga rababba, duk wanda ka gani ka sani a garin ku, in ka je wannan signboard din za ga irinsa. Sai ga wata tsaye cikakkiya irin yadda kamar ka ce malama Zina ce tsaye, an yi good, an sa Zainabul Kubra. To duk wanda ta zo ba irin wannan hijabin, hijabin ta ba irin wancan ba ne. Akwai hanya da ake nuna musu kibi, ba wai faɗa za a yi ba, a hanya ce kawai za su bi. Yanda kaga kai Allah ya tsine masu faɗa da Harisawa, ba ku ce abin ba. In ba da harizanci wani abin ba zai yiwu ba. Bayan da za a tace fasikai daga muminai. Ka gani ko? Irin wannan abubuwan, abin da yasa na ce Allah ya tsine wa masu faɗa da Harisawa, su ne suke wannan tsarin. Igiya za a sa fa kawai an ga wanda ba haka ba, rigima ba komai, nan za ku yi. In mai hijabi ce ta hajiya ta nan za ki bi, malama ta nan za ki bi, waɗannan da kuke eh to sai dai su su haƙuri, ta nan za su bi, ba rigima ba komai. In suka bi za su tar da irin su can, amma ba Husainiya suke ba, ba can kila ba su gasu wajen sabon garin Zaria. Daga can kuma ba gaba, can ma akwai har zarar raba doti kuma ba za ki wuce tunda ana ki shiga ki ce to ke bari ma ki shiga gari, a ki tafi garari. A'a, can ƙarshe kuma akwai masu duti, ina za ki? Sai an tashi. To ya za a turo mana? Ba ki ga irin shigar da kika zo da ita ba? Ko ba ki lura ba? Ai ba ma sosai da ya gani ko kala ce, ba sai da ya magana akan kalan hijabi ba, ko kaloli ne ko zo da su, in dai ba baki ba ne sai a ce hajiya bi ta nan. Amma yanzu kaga masu faɗa da Yahudu, Isra'ila da Amerika da Isra'ila suka kama faɗa da Harisawa. Bayan da za a yi wannan abin ya yiwu, ko mace ta zo dungun dungun ga ringime je mai jaka, wai ita tafi ƙarfin a yi mata sacin, senior sister ce ai, ka isa, ko senior brother, shi ma in ya zo ba a sacin ɗinsa. Kuma shi yasa za ka ji yan sace sace sun yawa a cikin yan uwa, saboda ba a sacin, an hana sacin. Ka lura ko? To wayannan abubuwan duk wanda yake ya je taɓa zuwa ziyarar Imam Hussein zai ga yadda ake. Signboard ne gashi nan, bayan da za a yi ma ka ga irin wannan matan a kusa da Imam Hussein salamullahi alaihi. Saboda mene? Tsakakake ne, baya so ya ga kazanta. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ka gani ko? To kaga yanzu inda irin wannan abu ana yi, ko a nan markazin ake program ko ai muna da kangaye kala kala. Duk wanda ta zo da ba shigar da ya akwai hanyoyi da ake wa Harisa tun daga bakin titi, tun da kunna kutane ma in kike wasa tun daga nan za a sa igiya. Layin da irin ku suke bi daban, layin masu cikakken hijabi daban. In kika biyo kawai sai take yanki ke kin zo markaz. Ita kuma waccan ki dinga ina san ina wance ina ya dai kun koma gida kuma sai kai an ce Harisa nan ne marasa mutunci, ko dai ke bar mutunci kawai tuna mana wani waje, ashe ma ba inda ake bari. Kila ta ce Allah ya isa, to ke ma Allah ya isa, Allah kin wa kanki. An lura? To irin wayannan abubuwan dole ne, harka ba ta yiwa dole sai da tsaro. A rigo lokacin da mutanen suka tada bururo, ba wani horo, ba wani umarni, ka yi abin da ka ga dama, ba majalisi, ba halka, da ce kai to kaga ba mazahara kenan. Na farko an zubar da kiman Harisawa, tsarin mu na majalisi da halka an karya shi. To mu tafi mazahara, ai mun taimaka jahiliya da zuba wanda ta ga dama, sai abin da sai ga dama a ce almajiran malam Zakzaki ne. To mu dawo hankalin mu yan uwa, mu gane masu yaƙan malam Zakzaki, mu gane ba sai an tsaya ana wani hayaniya ba. Ka gani ko? To saboda haka hijabi kenan Allah Allah shine ga muke magana akai cewa mu lura da menene hijabi, tunda mu muna da practical yanzu. Kalli malama Zina, kalli malama Maimuna Abdullahi, biyan nan sun isa. Akwai mataye da yawa da suka karansa ya kai tsaiko din a harka, amma yanzu za mu ko amsala ne da su all ƙasa ko in ce Afirka gaba ɗaya. Mu kalli malama Zina, ko in mun da nan Kano sai mu ce mu kalli malama Maimuna, ita aka yi wa sayanin ta kula da mata. An lura? To saboda haka wannan al'amuran ya kamata yan uwa mu lura. Duk wanda yake addini dan Allah, na farko Ko ke da ke addini, dan Allah sai ki kiyaye abin da ya shafi waye ne ganki da wace irin kala shiga ya kamata ya ganki ko. To shikenan, sai aka ce mana a isaqu bi dhalika al-adi. Okay, to shikenan, ake mun wuce wannan batun yin abin da yudin alayhi man yurikhina ala wujuhinna wa ajsami, su saki a jikinsu da fusakunsu na abin da ya shafi sauran yadin jallabiya. Na yi wannan fassarar ne saboda min jalabibihin na ɗin nan a gane daga zanen da aka yi miki, yadin da aka yi miki doguwar riga ke rage na hijabi. Shikenan ko sai mu ce mun fassara ne a yanda daidai da zamanin mu za mu gane. Wai an lura ba'du mulahifihinna, a gane ko al-fadil wanda ya saura min talaffufi daga ko talaffi daga lullubin da ta yi ko lillinka nan da ta yi a jiki. To kaga mu yanzu an mazarce mana, an huta da lillinkawa. Amma a wajen ɗinka doguwar riga shi tela yana iya hikima. Ka san akwai yanda ake zazzama yadi ko bai da kauri, a haɗa a gwaggwama shi, a gwaggwama shi. A rigar da za a mace yadi biyu sai ta cinye yadi huɗu a riga. Saboda me? Saboda ana so a mata wata hikima ne na teloli ta kauri. To duk irin wannan kaga yayi shine wannan talaffufi din. Sannan kuma a zo shi ma hijabin in an zo wajen yin sa, akwai siffar da ake yin sa ya amsa sunan hijabi, akwai kuma siffar da ake yin sa ya amsa sunan ijabi. Kawai mace ta ba da kanta ga mutanen banza. Me yasa Allah ya ce matan lokacin manzo Allah ya ce da matansa su haka, da ƴaƴansa mata da matan mu'mine? Ya ce mana zalika adana an yu'rafna, da haka ne za a tantance, da haka ne an yu'rafna, da haka za a san su, a gane su. Yanzu da ya za mu gane sista ta gari? Na'am, ta yi ungulu da kan zabo, da yadi mai rawa, da kalo. Aha, ta yi ake ganewa? Yawwa, da gani babu tambaya ko? To shine irin wannan cikakken hijabi irin na malama Zina, ko ki hijabi irin na malama Maimuna. Menene adana an yi urafana? Ta nan za mu gane 'ya'yan kirki, ta nan za mu gane sistoci ne ƙwarai mai tarbiya. Ka gani ko? Yawwa, abin nan adana an yi urafana fala yi uzain, ba za a cutar da su ba. Hijabin nan da kake ji da gani, yanda ka san a ce ka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq ko bi rabbin nasi, hijabun nan da ke ganin sa in kika yi shi yanda Allah ne ya ce ayi, shi kadai hirzi ne, addu'a ne. Ba mata suna fama da fasinja ba ko ai sissa da fasinja? In dai kika sa hijabi irin wannan wanda Allah ya ce ayi, ya ma fi ke daura laya, saboda shi ma kansa laya ne. Ka gani ko? Adana an yi urafna fala yu'zain. Masu cutar wannan kuma minal jinni wal ins, na aljanu da mutane. Shedanin mutum da ya ganki ya san wannan an ce menene gurin bakin rijiya ba wajen wasan yara ba ne. An lura ko magana ma ba zai iya ba. Amma kin fito kin yi hijabi mai ɗa mai jiki, kin to kirjinki ne a gaba kina tafiya, ki nuna yan can layin, ki nuna yan nan layin, ya za a yi mutum ba zai taya ki ba? Ya zo da babur ya zo wuciya, ko kuma mutum an goyo ki ma a mashin, ko da mijinki ne ya ɗauko ki, in dai shigar da ke ba ta kware ba ce, wani sai rugo da nasa shi ma ya jera da ku, yana kallon fuskar yana ma rubu yana kallon mijinki ne ya ɗauko ki, amma wani ya biyo ki yana yi yana kallon fuskar ki ko kafar ki, saboda me? Ya iska ce ki, wani ce ya iska ko ya ganki a iska shi yasa. Amma aka ga mace malam maka malam ta haɗu, to ai taɓa ta sai wa irin wanda ya cancanci a masa hukuncin da za mu tara a gaba. Duk wanda ya taɓa irin mace da hijabi irin na malama Zina, ai sai su Buratai la'anatullahi alaihi, ko sai irin su Buratai da su ɗan Ziyadu, su ne suke taɓa mace cikakkiya kammalalliya. To wannan kuma daman sun cancanta. Amma wani hukunci Allah yake musu? Yanzu Buratai da ya cire wa matan malam Zakzaky hijabi da sauran sojoji, wani hukunci ne tsakaninsu da Allah ko ya tsammani? Me za su je su tara a wajen Allah madaukakin sarki? Shikenan. To sai ke ce mana adana an yi urafna, ai aqrabu ila an yu'rafna, asan su innahunna hara'irun, cewa su ƴaƴa ne. La ilaha illallah. Innahunna hara'irun fala yu'zaina, ba za a cutar da su ba. La yu'dhihinna ahlur raiba, ma'abuta shakku a zuciya, alladhina yata'arraduna lil ima, masu kama bayi. Bayi a lokacin jahiliya, shigar bayi tana ta bambanta da na matar da ba baiwa ba. An lura menene baiwa? Shigar yan hayata min nazilla. An lura in kika mai da kanki akwai ima'i na bayi da ake yantawa, amma a cikin gida ne ko bayin kowace baiwa ai akwai mai ita.
Ba kowa ne dan mace tana baiwa ba in ya ganta zai kama ta, tunda da mai ita sai ake. Kamar sai dai in yanzu za a iya kama akuya. In mutum ya kama akuya a waje, ya sunansa? Barawan awaki wa maka ko? To Allah ya ƙara rikicewa jiki. To ka gani ko? In ba haka to da baiwa din da sauransu duka ne ai akwai da ake gane akuya wadda take da mai ita, akwai kuma da ake gane tsintacciyar akuya ko? Amma ko tsintacciyar akuya aka samu, akwai da ake kai su. To a lokacin jahiliyar Larabawa suna yi wa mata bayi fyaɗe. In mutum ya san baiwarsa ta kawo kuka, ƙila ma in ya bata wani abu ma ta zo ta shi ya ce, to ina abin da ya baki? An lura? Ka san akwai wanda suka yi da ka san ana sayan adaidaita sahu ana raba haya facis. Akwai lokacin jahiliyar Larabawa da suke sayan mata kamar adaidaita sahu suke ba da su, a dinga kawo musu kuɗi. Ka faɗa kullum ko ya faɗa kai nawa zai dinga kawo kullum, ga ta nan. An lura? To haka an yi irin wannan. Kuma an yi darin taulidi ma wanda kamar gidan gona aka yi shi, maza da mata ne a ciki. Da yanzu ne a irin wannan gidan ne ake blue film ai. Ai za ka ga turawa sukan yi wani abu ko kaga mata yayi farjak na maza yayi farjak, daman ba batun kunya a wajen. Kowa ya kama tasa, ko uku a ɗaya, ko mata uku a namiji ɗaya, ko namiji uku a mace ɗaya. Duk akwai irin wannan. To an yi irin wannan darar taulidi din lokacin Larabawa. Makashan sai da Zahara 'ya'yan wannan gidan ne. Wa'inda sai kashe sai da Zahara, kaga sun dace aya ce sun kashe, wanda suka yaƙe ta da wanda suka nuna mata yatsa, duk 'ya'yan wannan gidan ne. Duk 'ya'yan darar taulidi ne, gidan gona aka zama maza da mata bayi suka dinga taihuwa, suka dinga taihuwa, suka dinga taihuwa, suka dinga taihuwa. Haka kawai su ake su yawa da noman gona da sauransu da rabawa ba da haya facis da sauransu. Haka ba a ganin kai jama'a. To kaga akwai bambanci. To mace in tana so ta bambanta da irin wayannan, sai aka ce su yi shiga irin wanda annabi ya zo da ita, da an ganta a waje an san almajiran manzon Allah ce ita. Ka gani ko? Fala yu'zaina, ba za a cutar da su irin yanda ake wa abin da ya shafi sauran bayi mata bayi ba. An lura? To kaga a nan sai mace ta bi zaro a matsayin bayi. Yanda za a ga kowace mace a taya, kowane ɗan iska ya taya mace. In kika za hijabi complete, to in Allah ya yarda baki da sauran complain yanzu. An lura? Yawwa, to shine. Sai ce fala yu'zaina, ba za a cutar da ai la yu'dhihinna ahlul raiba alladhina yata'arraduna lil ima'i, wanda suke kaiwa bayi hari. To masu kaiwa tabizaro hari. Yace faqad kanat al ima takhriju badiyatul wajhi, domin bayi suna fitowa fuskar su buɗe. Fa yata'arradu lahunna al ajlab, mutane al ajlab su ma su kawo masa hari. Ba amarna al mu'minati, sai aka umarci mu'minai mata bisirri, ta hanyar yin sirrinta jikinsu, ai hifzan, su kiyaye kansu lahunna ala ta'arudihim, akan bujiro wa'annan da sun gani an san mata aure ce. Ko yanzu ɗazun ba mai magana masu ɗaura atamfa ba, ai akwai yadda ake gane matan aure ko mai atamfa, akwai yadda ake gane budurwa mai atamfa. Da atamfan nan ana gane matan aure. An lura? Da atamfan nan ana gane budurwa. To su kansu mata atamfar fa ba kowace ce take latsuwa ba, tunda akwai masu atamfa na mutunci, akwai masu atamfa marasa mutunci. To su kansu masu sa atamfan ma ba kowace ake iya latsawa ba, akwai mai shigan mutunci a atamfa, haka kuma a hijabi. Ka gani ko? To in mace ta kiyaye kanta, kaga ta tsira daga wancan latsin. In ko ke ga kin fito an latsa ki, to kalli shigar da kike kika fito da ita. Na farko, wace irin tafiya kike, yaya kike mu'amala ki da mutane da sauransu. Ka gani ko? To shine. To sai muka sake ce mana wa kana Allahu ghafuran, Allah madaukakin sarki mai yawan gafara ne lima salafa, da abin da ya gabata. Kada wata da ta yi ko sai ta ce to yanzu gashi an yi cakwakiya, yanzu haka ne hijabi, eh sister haka ne hijabi. To yanzu gashi tsawon shekaru ta kaza take ba ta sa hijabi. To yanzu in na gyara ya za a yi da baya, kamar sallah ne sai na rama? Sai ka ce a wallahu ghafurur wa kana Allahu ghafuran, Allah ya kasance mai gafara ne. Malama in dai kin gara to sai dai ki gini kuma. Yanzu in dai kika yi damar jin sani ne yasa kike shiga ta bizaro, eh yanzu kin tuba kin daina, eh to wancan din yanzu ya zama duk hijabi kika sa, duk bayan ma yanzu da hijabi kika sa. Allah zai miki hukunci ne da kin sani ashe da kin aikata. To saboda haka mu isar da saƙon sai da Zakzaki hafizallah, saƙon sai da Zakzaki saƙon manzon Allah ne, saƙon Allah ne zuwa ga al'umman nan. Har yanzu ba al'umman ba su san addini ba. An lura? Kila wani ce ana sallah ana wa idin idin, ka gani ko? To shine sai aka ce mana Allah mai gafara ne ga abin da ya gabata, rahima majiƙai ne, ya ji kanki ya miki gafara in dai kin gara. Kin gani ko? Aka ce mana bi abdihi, ga bawansa, fa ya amuruhum bima fihi masalihihim, Shi yasa ake umartar su da abin da ya zamo maslahar su tana ciki. Aka ce man wallazina fi qulubihim maradun. Amma waɗanda zuciyarsu take da ciwo na me? Dhi'ful imani, sai aka ce raunin imani wa raiba da kuma shakku, shine wal murjifuna fil Madina, da murjifuna fil Madinati. Su ayi murjifuna fil Madinati? Aka ce alladhina yujibuna al-ittiraba qulubil mu'minina, wa'anda suke jefawa mu'minai bakin ciki, suke jefawa mu'minai bacin rai. An lura a abin nan yake ce mana la illam yantahi munafiquna, ya ce ko sai ban faɗa ba a nan, kaman ban ce la illam yantahi ba ko na la illam yantahi munafiquna. In Allah ya sa lamul qasami la a matsayin billahi allazi ko wallahi in lam yantahi almunafiqun, munafiqai ba su hannu ba da me? Wannan maganar da muka faɗa a baya, kun ji Allah ya ce billahi allazi in munafiqai ba su hannu ba wajen me? Latsa mata na farko, ko kuma ƙin yin shiga na ƙwarai ita ga matar, ita ma ta zama munafuka. An lura, fuska biyu kenan. To aka ce mana ai la in lam yarji'u, in ba su dawo ba zuwa ga Allah, wallazina fi qulubihim maradun, da munafikai da wanda zuciyarsu take da ciwo. Munafikai da man su NSS ne, an zubo su ne cikin barazu su rinka latsa mata, sun zo ne su koyar da fasikanci. In matan ne da kalar hijabin da suka zo, sun zo ne su koyar da irin wannan kalar hijabin, su rusawa manzon Allah koyarwarsa, ko su rusawa a yanzu mu ce malam Zakzaki karantarwarsa, su shigo da sabon wani abu. To su ne Allah ya ce in ba su hannu ba, kaga munafikai ne. Wallazina fi qulubihim maradun, da masu ciwo a zuciya, su ba ya tsas ba ne, amma suna da matsala a zuciyarsu na kyamar shiga ta addinin musulunci, ko an raunata su, kuma kowa ana iya kutsawa a masa rauni a zuciya, ya gane ko bai gane ba. To sai aka ce mana ai shakkun wani faƙu, masu shakku shune masu maradul qulub kenan, masu shakku da kuma nifaqa, ciwon nifaqa. Wakila aka ce shahawatu zina, masu sha'awar zina. In ka ga mace tana sa hijabi ba cikakke ba, to tana sha'awar zina. In ta ce ƙarya kake, ka ji ba zai raba da masana, a magana Allah ce na faɗa, sai dai in kina so ki ce shi ne yake ƙarya. Duk mai shiga da hijabi ba hijabin ƙwarai ba, mai sha'awar zina ne. Mazinacin ya ganta, wa zai taya? Mai cikakken hijabi ba, mai sha'awar kamewa ce, mazinaci zai iya taya ta? To jama'a, Allah ya raba rigima ana. In ka ga mace tana fita da tabarruji, to tallata do sayin bautar mai da jikinta. Shi yasa su dinga bankare ƙirji, su tura shi nan ɓangaren, su tura shi can ɓangaren, su tura shi can, kowa sai ya gani. In ta gana ma ta juya. An lura, in cikin ta ta sa na wannan da riga tana tafiya, in ta gana ma sai ta saɓe hijabin ma, wai manta ta can, sai ta ce ai. An lura, to duk wani harka ce ta munafunci da nufaƙa, talla ta fito. Amma duk matar da take da hijabi complete, to ita an mumina. To nan aka ce masu irin wancan ɗabi'a idan ba su hannu ba, to shine aka ce mana wal murjifuna, bayan waɗannan masu sha'awar zina, masu tallan jikinsu, wal murjifuna fil Madina, da murjifuna, su waye murjifuna? Fal irjafu shine isha'atul batil lil iktimami bihi, yaɗa ƙarya dan a bakanta ran muminai, yaɗa ƙarya. Murjifuna fil Madina, 'yan social media na lokacin na Madina, masu gindimo ƙarya abin da bai faru ba, babu wane ya ji ga wane, wane ya zagi wane, sai da ya kori wane, wane ya bar sayyid, sayyid ba ruwansa da wane, wane ba ruwansa da sayyid. Ba gani ba? Ha, to amma gashi kuma mu ba, a ai ba za ka gane ba, ai abun sai na kusa ne suka gane. Ƙarya ne. Murjifuna ne fil Madina, murjifuna fil Nigeria kenan, ko murjifuna fil Africa. To masu irin wannan yaɗa jita-jitan ta cikin yan uwa su ne murjifuna fil Madinati. Ka gani ko? Masu isha'atil batili, yaɗa ƙarya, lil ihtimami, dan su gumawa wasu. Allura, dan su gumawa wasu. Wal murjifuna ya ce humul ladina kanu yatrahuna al akhbara, su ne masu idrahi. Ya ke cewa posting shine yatrahuna al akhbara. Kai, Allah ya kama zamanin da za mu gani yatrahuna al akhbar, masu posting din labarai na dole ma in an gani rai sai ya ɓaci. An yi kaza, ai wani kaza, ga wani ai kaza, ga wani ai. An lura, To shine yatrahuna al-akbar al-kadhima na ƙarya, bima yashghuluna bihi qulubul mu'minin, saboda suna su shagalar da mu'minai ga aikin da muke na sassaƙar jahiliya na tona asirin azzaluman mahukunta Amerika da Isra'ila. Murjifuna fil Madina, su kuma sai su dinga irin wannan. Idan kuka lura, murjifuna fil Madinati ɗin nan a yanzu, jiya ma na yi magana cewa suna ɗaukar hoton sai yanzu su shi editing ɗinsu ko su lalata fuskar ta zama irin kamar fuskar mara lafiya ɗin nan, ko me wannan abin da ake cewa yasa gagi, ko a ebe wani ɓangare na fuskar mutum, irin masu zubar da yau suna mai da fuskar sai haka, ko su samu wani makaɗi su ciri kan sai su ɗora kan sai, su ciri kan sai su ɗora a jikin wannan makaɗin, ko su samu wasu fasikai a gidan rawa, namiji da mace, sai su ciri kan sai su cire kan namiji su ɗora kan sai, shine yake rawa da matar. An lura da wannan? To wannan ma'aikacin fa Amerika da Isra'ila ne masu wannan aikin fa. Yanzu shin ya halarta mu ma mu ɗauko wani malami mu ɗauki mu ciri hotonsa mu masa haka? Ya halarta? Kaga bai halarta ba. Kamar yadda sai dai ce kan mu rama zagi da zagi. To wannan abin shi ma kar mu ɗauki hoton wani malami mai editing, ta yadda wata rana in mun saki na gaskiya za a ce eh so ba sa ƙarya. Wannan ba editing ba ne ba. Ka ji amfaninsa. Ta yadda in mun saki na gaskiya an san gaskiya ce real. An lura? An san gaskiya ce. Saboda haka murjifu na fil Madinati su ne masu irin wannan editing din. Kan yadda mu rinka yanzu wani da na gani yanzu Malam Jafar shekaran sa nawa na barin duniya. Allah ya masa rahama. Amma na ga wani shi ma yana ɗauko hoton sa sai ya masa irin wannan abu. Wai kuma duk mutum ɗaya ne ba. Sai ya wulaƙanta hoton sai ya ɗauko hoton Malam Jafar sai ya wulaƙanta a matsayin wai shi almajirin Jafar ne. Ko kuma ya ɗauki hoton sai ya wulaƙanta, sai ya ɗauko hoton Shehu Dahiru Bauchi sai ya wulaƙanta, wai shi ɗan Tijjaniya ne ya wulaƙanta sai. Saboda haka almajirin sai shi ma ya rama. To idan ka gani America ce da Isra'ila, ko da ko baƙin mutum ne yake yi. Shine ya ɓata Shehu Dahiru Bauchi radiyallahu anhu, shine ya ɓata hoton sai da Zakzaki hafizahullah, mutum ɗaya ne yake kiɗansa yake rawarsa. Saboda haka kar mu biye musu malamin mu in mutum yayi wannan, kamar yadda nace da na gani cewa ne Allah ta'ala ka yi wa wanda ya wannan abin sama da abin da yayi, wannan siffar da yayi, Allah ka mai da shi aya sama da yadda yayi. Yanzu ba wani ne yake yawo yake cewa Malam Turi an ƙone shi ko to kasa ba a gani ba ko? Sai muka ce Allahumma ahlikihu bin nari waj'alhu ayatan biha. A gani ko? Muka ce Allah wane da wane suna yawo suna cewa inna Muhammad Mahmud Turi uhriqa bin nari istihza'an. Muka ce Allahumma ahriqhum bin nari waj'alhum ayatan biha. Muka ce Allah ka ƙone su da wuta, ka sa su zama aya da wuta a cikin al'umma. Wauta ce, istihza'i ne, suna murjifuna ne fil Madinati, zuma murjifuna ne bainan nas, suke yawo su ce wai abu ma da an ƙone shi ko to kwasa ba a gani ba. To duk mai faɗin wannan muna addu'a muna cewa Allah ma alam tara kaifa muke kafa uku mu tofa tsakuwa mu sa a wuta. Kuma har yanzu mutum da suka fara muka ce muna faɗa suna, in na zo addu'a ni ina kiran sunaye ne, amma nan ba zan faɗa ba saboda kada a ce, amma ina cewa inna fulanan wa fulanan ya ƙula ne inna Muhammad Mahmud Turi uhriqa bin nari istihza'an. Sai mu ce Allah, in ce Allahumma ahriqhuma bin nari waj'alhuma ayatan biha. Ni haka nake duk sallah da alƙunut dina ne ina faɗa sunan su, sun sani su, kuma sauran uwan kun san kowa yake faɗa sunan, amma nan ba zan faɗi sunan ba saboda ko zai tuba ya daina, amma dai tafiya da yi nisa gaskiya, dan mun riga mun kai ƙarar da yawa. An lura? To wannan kenan. To murjifu na fil Madinati, kun ji irin aikin su, kuma a yanzu su ne masu ɗaukar hoton jagoran mu su postin wani iri, wani ya ɗauko ya sa wai ga limamin masu mutu'a ga wane ne, so yake yi ka ɗauko malamin sa, ku bar shi shi kaɗai yake a ofis ɗinsa yake wannan aikin, kuma Allah ta'ala ya tsine masa ya lalata al'amarinsa, kowa yake wannan irin abubuwan. Addu'a mu da shi shine Allah ta'ala ya tsine masa ya lalata shi ya mai da shi misalin da yake mai da Zaid. Ka gani ko? To ka kamar irin wannan kenan. To saboda haka sai aka ce mana ga abin da suke yi. To aka ce Allah ta'ala yake ce mana lanuguriyannaka bihim. Yawwa, Allah ta'ala sai ce masa za mu dora ka akan su. To Allah ka dora sai Zakzaki akan su. Murjifuna bil Madina, da munafikai da masu lalata shigar mata da masu shigo da fasikanci cikin harka. Allah madaukakin sarki ka cinna musu, shine igra'i. Ka gani ko? Lanuguriyannaka bihim, za mu ce kama sai ya Muhammadu, la ilaha illallah. Idan Muhammadu ya ce kama mishi Ali, ya ka gani? Eh, idan Muhammadu ya cinno ma Ali, yaya? Allah ya cinno ma Muhammadu, Muhammadu ya cinno ma Ali, zai ma wasa, zai da wasa?
Haka Allah ta'ala ce lanuguriyannaka bihim. Ka bar su kawai. Za mu sallada ka akan su, za mu baka dama. Mun san akwai kayan aiki, mun san kaza kaza, mun san kun iya yaƙi, mun san kun iya caji, mun san kun iya wasan mutuwa. An lura? To haka ake ga jahiliya. Idan ba ku daina abin da kuke ba, idan Allah ya cinno muku malam Zakzaky kun kaɗe. Lanuguriyannaka bihim summa la yajawirunaka fiha illa qalila. Sannan ba za su iya zama a ƙasar ba. Kaɗan ne za su zama, su ma an rasa biza. An lura? Za a yi tara in tara a kama su. Haka Allah ta'ala ya ce da wa'annan murjifu da fil Madina da munafikai. To sai aka ce mana lanuguriyannaka bihim, za mu dora ka masallada ka a kansu ya Rasulallah. Summa la yajawirunaka fiha ay fil Makka aw Madina kenan, fil Madina tun da madaniya ce wannan sura, illa qalilan, sai kaɗan daga ciki, ya'ani yanfauna anil Madina, za a kore su daga Madina. Wala yujawirunaka ya Muhammadu fiha illa qalila. Za a waye gari wata rana a Najeriya nan babu wannan azzaluman mahukunta. Rana tana tafe. To Allah ka dafa wa malam Zakzaky, kuma kai amfani da mu wajen wanda zaka kore wannan azzalumai. Idan kuma ka kaddara ba ma nan za a yi, to ka sa a wannan aikin ne zaka karɓi rayuwar mu, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka, kamar yadda kake zaɓa ƴan gata jinin sa yake zuba saboda kai, mu ma ka taimake mu kai mana wannan alfarmar, jinin mu ya zama saboda wannan aiki gagarumi. A gani ko? Kamar wani ba Allah da yake cewa gonar Allah ya tayi ciyawa, mai noma sai mai rabo. Ko shi gonar Allah ta yi ciyawa tana son noma, manoma ake nema. Ka gani ko? To Allah ta'ala kai amfani da mu wajen noman wannan gona. To shine aka yi mana magana wa'annan mutane fil Madina rukunin naka bihim ai amarna ka bi qatlihim, zan umarce ka ka kashe su, wa ijla'ihim, da kore su anil balad, daga gari. Sun malayi jawirunaka, sannan wallahi za a jefa masa razanin da ba mai iya zama a garin, ba mai ma iya makotaka da kai, illa qalilan, sai yan kaɗan daga cikin su. Ka gani ko? Ai la yasakinunaka fiha fil Madina kenan illa zamanan qalilan, sai ɗan lokaci kaɗan. Saboda haka azzaluman Najeriya ɗan lokaci kaɗan ya rage musu. Kamar yadda na faɗa kwanaki nake cewa yanzu ba talaka suna ta ƙanƙara ba, wasu ma sun fara cewa wai yaushe ne, wasu na cewa kai abin da fa da yan barazan nan ake mazaharan nan ba da suke fa sun fito fa an bi su. Ka lura? Dole bai an bi su ba, sai fa an taya su mazaharan nan ba. To ashe sun san mazaharar korar zalunci da zalunci, amma mu muna yi ne dan lokacin addinin Allah muke ƙishirwa. Ana ci ana sha, makaranta ana raba madara da shimfiɗu da textbook kyauta da komai da komai, ba a biyan kuɗin jami'a da. Amma yanzu ba su suna yi ne dan an rasa kuɗin jami'a. Malaman mu kuma sun yunkura ne tun ana musu gata a makaranta, suka ce a gatan mu a dawo mana da addinin mu. Kai jama'a, mun more. Mun muna yi ne dan addini. Mafi yawa wanda ya dan kwana biyu a harkar nan yana da abin yi, aka ƙwace dan ya bar sai da ya makalewa, sai da ya bar abin yin. Kuma kwanan nan mun ji labarin da su Malam Yakubu suka riƙa kawowa ko na batun cewa wane wane irin manya-manyan malaman mu, kun ji irin matsayin su, daga likitoci su injiniyoyi su wane ne, amma suka ajiye. Yanzu ma wani ma mama layin yake akai ba yake wa Allah ta'ala aiki. To su yan Najeriya yanzu yunwa ce ta kamo su, suke cewa dole ne a zo abu wa'annan. To dama amfanin sadaukarwa kenan. In sun isa sadaukar, to za su saddakar. Yanzu saddakarwa suka yi ba sadaukarwa. To shikenan, saddakarwa ma ta yi, ku zo abu Allah. Kuma inda nake cewa wallahi ko jiya muna tattauna da wasu bayan Allah a babban layi, nace yanzu ba uku ta yi ba, huɗu ta kusa, eh. Nace to ko yanzu yan Najeriya suka amsa kiran malam Zakzaki, aka daga hoton malam Zakzaki duk ƙasar nan, aka ce ba ma son zalunci, musulunci muke so, labbaika ya El-Zakzaky. Nace sai gwamnatin nan ta riga ƙasa rana faɗuwa, sai gwamnatin nan ta riga rana ɗaya ne, in dai yan ƙasar nan suna son sauyi. Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan kafara ba. Rana ɗaya ne in aka fito yanzu, na san 11 ba ta ƙarasa ba ko, to in Allah ya daka kafin magariba sai dai a shashare, sai dai a shashare. Wannan ne ya rage wa 'yan ƙasar nan, in dai da gaske suna son canji, su ce labbaika ya Rasulallah, ba ma son zalunci, mun amsa kiran malam Zakzaki, duk ƙasa all a fito da hotunan sai ana ɗaga. Wallahi azzalumai ba za su kai magariba ba, ba za su kai magariba ba inda an yi wannan. In ko ba ita aka yi ba, cap, wankin hula, wankin hula ma kadai ya ma wuce dare ko? To ka gani, wankin hula ma sai ya wuce da gudare, ba kura azzalumai ba. Yawwa, to saboda haka ga mafita, kuma haka Allah ya ga dama. Ka gani, su kansu in sun ware da malaman su da sarakunan suna kuskus su ce mutumin nan fa ƙarshen ta sai mun zo mun bi shi. Wa Malam Zakzaky shi matsalarsa Shi'a. Ce wa ce ma Shi'a ce ka zo kai? Ba kwana ne ya gaya mana ba, yake ce in dai kai musulmi ne Shi'a ne, in dai kai musulmi ne Ahlus sunna ne kai. A'a, to saboda haka a zo abu bawan Allah da Allah ya ga dama ya tayar a yi addini a ƙarƙashin shi, in kuma an ƙi a yi ta karɓar gashi, gashin nan ya kai gashi, to Allah ta'ala ga ka ga gashin nan, ko Allah ga ka gashi, ai Allah ga mana maganin wannan gashi alfarma annabi da iyalan gida. To sai yake ce mana waɗannan mutane za mu umarce ka a kan cewa ka kashe su. Ku ji wata kalma da Allah ya ce mal'unin. Duk wannan sifofi da muka kawo na mutanen banza da sauransu, da kaman kai ne ka gama kawo bayani, kai bayani, kai bayani, ce tsinannu kawai. La haula wala quwwata illa billah. Azzaliman mahukunta. To kun ji ba? Ka ku ce mun zage ku. Allah ne ya ce mal'unin, tsinannun banza, la'anannu. Kun kusa, lokacin ku ya kusa. Ka gani ko? Kuna ji dai kasa kasa ana ta burum, sai ka ji soja burum, kuma da yayi sai ka ji ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ko da bagwari ne. A soja ya fara da sunan Allah. To wannan ai kaga aikin na Allah ne. To sai Allah ta'ala ya ce mal'unin, tsinannu. Duk inda ka ga dama ka siffanta wannan, wani irin fasata Allah yi. Allah yana fishi nan ya bayyana. Ai tsinuwa fishi ne. Ko kamar su sai wata rana da ya jawabai a kudan ne bana mantawa, da ya faɗa ya ce musu ‘ya'yan iska, ko in ban manta ba kalma ce ya kawo, ya ce in zagin ne an zaga, an ce muku ‘yan iska, waye bai da ɗan shege a waje kaza, ya dinga lissafa a kudan ne bana manta da inda sai da ya ce musu ‘ya'yan iska, ya ce in zagin ne an zaga, ko su Bakari lokacin da suka gutsure gutsure nan suka gutsuro, in zagin ne an zaga. Yawwa, an lura can suka zo a Katsina tu inda sai da ke batun ana tashin mutane a azumi a gidan kurkuku, a ce Abubakar ya ce ban yi, Muhammadu da ba ya ce Muhammadu tashi za ka yi azumi, ya ce eh zan yi, ga abin buɗe baki. Ali za ka yi azumi, eh ina yi. An lura. To sai aka yi tsautsayi mai sunan na ukun sai ya zama sunan Abubakar ne aka ce za ka yi azumi, ya ce ban yi. An lura. A Katsina tu Abubakar za ka yi azumi, ya ce ban yi. An lura. To ina kotun daga nan yan tawaye suka fara mutumin nan ba. In mutum ya je ka zo to irin nan ne Bukari sai ya gutsuro, kaga ashe ya kala magana dama, sai ya gutsuro can sai ya ce in zagin ne an zaga, sai ya jo da wannan kalma. Akwai wani guri inda sai ya ce yawa, yake cewa tsoro ne mai makami ya tadda malami a aji ya home shi, wannan matsoraci ne. Ya ce kun san ko jarumi shine wanda za a shata daga, ga mu nan ga ku can, kun san ko idan da muka shata daga ba ɗan tauri ba, ba ɗan sanda ba, ba soja ba, ko janar, sai ya ce ko uban janar. Ya yi kaɗan muka shata daga ya tinkare mu. An lura. Sai suka gutsuri wannan ya ce ko uban, sai suka ka Abubakar za ka yi ce ban yi, sai suka jona, sai suka ce kuma in zagin ne an zaga, duk murya sai ce murjifu na fil Madina ji kenan. Aka sai gutsutsura suka irin yadda suka yi a sarkin gida. To ni a gida ne aka kawo min kaset ɗin, ai sai na ji wai in ban malam Zakzaki nan bayan gidan, sai aka sai na ji, na saurara, sai na je na ebi kasu zuwa guda 9 lokacin haddace jawabin sai da muke kai yanzu Allah lalace hadda duk kalmar da suka ba yanzu ba gashi na jero ba. To duk na san a inda aka gutsuro maganganun. Sai na kai na ce anti dama mata yaya na aka bai ta ba, na ce wannan kasusuwa ne guda 9 kuma kin gansu, in yaya ya zo ki bashi. Yace wallahi gutsutsura akai, kuma wanda ya gutsura wannan magana shine ya zagi sahabbai ba malam Zakzaki ba. Kowace magana tana da maudu'in ta, gutsutsura akai. Ta ce haba ni ma na ji ina ji yanzu kiw, ka san lokacin rediyo ce in ake haɗawa, inda yanzu ne kai da sun yi wulakanci. Ka san malam sarki yanzu a zamanance ne da application ne akai, application bai nuna joni ne akai, direct kawai an shine kawai yi akai. An lura mu kuma wannan jan da yake ƙasar ne. Sai ta ce haba ni ma ina ji sai in ji kiw. An lura sai in ji kiw. Na ce to kin gani dai anti, to kasu zuwa ne guda 9 in ya zo ki bashi. An lura ina da daga makaranta da dare na saka kafa a soro, sai na ji na yi karo da akwatu, da na shafa sai na ji ta aje, da ce to ta ɓaci kenan. An lura. To irin wannan kenan masu jone-jonen magana. To Allah ta'ala ya ce mal'unin, tsinannu, in ji Allah. Ka gani ko? Aina ma tuqifu, duk inda suke, duk inda aka same su, wancan lanuguri abin lanuguriyan naka ɗin nan bihim summa la yajawirunaka fiha illa qalila. Mal'unin, tsinannun banza marasa amfani a ƙasa, Allah lama mahukunta. Aina ma tuqifu, duk inda suke, Duk inda suke an aka same su ai maganin su. Ukhidhu, aka ce a kamo su, wa qutilu, a kashe su, taqtila, kisa wanda ya amsa sunan kisa. Haka Allah ya bai manzo Allah ya umarni yayi wa'annan mutanen masu wulaƙanta mata. Wannan fa hukunci akan mata ne aka yi, akan wulaƙanta hijabi ne. An lura, ka gani ko? Yace sunnatullahi, kuma ga ita as-sunna Allah. A gani ko? Me littafi ya ce tariqatullah, as-sunna hiya tariqa, at-tariqa hiya sunna. A dan ba da da ihtimal ne. To me yasa wani yake koma gefe ya ce sai shi Ahlus sunna? Me yasa wani yake koma gefe ya ce sai shi Ahlus tariqa? Ashe ma kaga wannan sai bayyana mana jahilcin mu. Ashe jahilci ne in muka je ni dan dariqa ne. Jahilci ne in nace ni Ahlus sunna ne kuma wancan ba nawa ba ne. Ai tariqa ita ce sunna, sunna ita ce tariqa. To me tafsiri ya ce ai Ahlus tariqati, ai wannan hiya sunnatullah, ai tariqatullah fil ladina khalau, ga wayanda zai gabata, min qablikum, kafin ku. Wannan ita tariqa Allah. A gani ko? Walan tajida li sunnatillahi, ai walan tajida, ba za ka taba samu ba, li tariqatillahi, ga tafarkin Allah, at-tabdi, canji, ba za ka samu. Haka take, haka take, haka take, haka hanya take. Kun lura? To ina masu san yanci? Ga yadda Allah ya gaya mana hanya kenan, ba wata makawa. Duk wannan bugun da ake mana da zagi da kisa da ƙuna, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin, da kisa da komai da ake mana, to an ce mana wannan ita as-sunna, kuma ita ce za mu bi, kuma ita ce hanyar tsira. A nan ake mutuwa a daji a yi shahada. Amma in ka bi wata hanya ba irin wannan ba ta Allah ɗin nan da manzon Allah, to sai kai bayani idan ka ji. Ina tunanin kamar nan ne ayan mu ta ƙarshe da muka yada zango. To insha Allah za mu yada zango ana ai mana afuwa da yake ayar tana da ɗan faɗi ne, ba faɗaɗa dai muka yi ba, amma dai saboda tunda lokaci da ake ciki yanzu ya yi ƙunci, ba mu ƙarasa ba ma. Yawwa, walan tajida li sunnatillahi tabdila ko? Yawwa, ba za ka taɓa samun canji ba a tafarkin Allah. To wannan sunnan haka take. A zaliman mahukunta, ƙarshen ku ya tawo dadadab dadadab, tunda al'umma ta fara cewa yaya za a yi, ko muna gaya masu yanda za a yi din, kuma ba wasu suke tambaya ya za a yi ba, almajiran malam Zakzaki suke tambaya yaya za a yi, manya kuma su ce da malam Zakzaki yanzu ya za a yi. To sai kuma yana gaya masa yanda za a yi. To ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Na Allah ala Muhammad.